أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 5 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 24 ga watan uku shekara ta 2007 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 110. Babin da muke ciki babul hafi ala suwarin wa ayatin makhsusa, babin da yake nuna zaburaswa dangane da waɗansu surori da ayoyi keɓantattu. Kamar yadda na faɗa a makon da ya gabata, wannan babi mai littafi ya kulla shi ne bayan ya yi bayani akan fallar Alkur'ani a jumlace, wannan kuma zai zama fallar Alkur'ani filla filla. A can a dunkule ana nuna bayanin Alkur'ani da fallarsa, a nan kuma za a kawo dalilai da suke nuna falalar waɗansu surori ko ayoyi. Mun tuke a ƙarshen hadisi na 1026, hadisin Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu, shine ƙarshen abin da muka karanta. Yau za mu tashi hadisi na 1027. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wakilta ni da in tsare zakar watan Ramadan. Abinda ake nufi zakatul fitr kenan, zakar da kai wanda ake yi a ƙarshen watan Ramadan. Fa atani atin, sai wani mai zuwa ya zo, fa ja'ala yahsu min at-ta'am, sai kawai na ga ya sanya haɗama.
Lalle zai zo, tunda manzo Allah ce zai dawo, to zai dawo kenan ba makawa. Li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya riga ya faɗa. Farasattuhu, sai na rinka dakansa daga rasa da yarsudu. Faja'a yahsu min at-ta'am, sai ga mutumin naka ya zo yana kamfatar wani abu na abinci. Fa qultu, sai na sake cewa la arba'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi sai na daga lamarin ka zuwa ga annabi da mutum tabbata gare shi. Kun gane? Qala, sai ce da'ani fa inni muhtaj, rabu da ni, ni din mabukaci ne, wa alayya iyalun, ga iyali, la a'udu, ba zan komo ba. Abu Hurairah ce farahimtuhu, sai na ji tausayinsa, fa khallaitu sabilahu, na ƙyale shi dai ya ce. Fa asbahtu, na waye gari, fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sake cewa ya Abu Hurairah, ma fa'ala asiruka al-bariha, wanda ka tafka ɗin nan jiya yaya ta wanye, me ya ce maka ko me kai ce masa? Lafazin asir ana nufin kaman mai kore batacce, sawan a fagen yaƙi ko a wani wuri na daban. Lafazin albariha a larabci ana nufin al-lailatul madiya, daren da ya wuce wanda daga shi ba wani sai wanda muke cikin. Ma'ana ba a cewa albariha a larabci, suka ce sai in ya zanto da safe ne har zuwa lokacin da rana za ta take tsakiya. Dan rana ta karkata daga tsakiya, to ba kuma za a ce albariha ba, sai dai ko a ce lailata ams, daren jiya, ko al-lailatul madiya, daren da ya shuɗe. Amma wasu malamai suka ce matuƙar rana ba ta faɗi ba kana cikin yini, ya halatta daren da ya wuce a jiya ka ce albariha, larabcin yayi. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, shaka hajatan wa iyalan, ya kawo kukan buƙata da yawan iyali. Farahimtuhu, sai na tausaya masa, fa khallaitu sabilahu, na sakan masa hanyarsa. Qala, sai ce innahu qad kadhabaka wa say'ud, ƙarya yayi maka kuma zai sake dawowa. Farasattuhu thalitha, sai na sake dakonsa karo na uku. Fa ja'a yahsu min at-ta'am, sai ya zo wato yana ƙoƙarin kamfatar abinci. Fa akhadtuhu, sai na kama shi. Fa qultu la arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na sake cewa wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah. Wa hadha akhiru thalath marratin annaka taz'umu annaka la ta'ud, wannan shine ƙarshen karo na uku da kake faɗa min cewa ba za ka komo, kuma sai ka komo. To yanzu kan ba zan sake ka ba. Fa qala, sai ce da'ani fa inni uallimuka kalimati, ƙyale ni zan sanar da kai waɗansu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, Allah zai amfane ka da su. Kuntu, sai na ce ma hunna, waɗanne kalmomi ne? Kala, sai ce idza awaita ila firashik, idan ka koma da daddare zuwa ga shimfiɗar ka, fakara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Fa innahu lan yazala alayka min Allah hafiz, ba yadda za a yi mai gadi ya gushe a kanka wanda Allah yake turo shi zuwa gare ka. Wala yaqrabannaka shaytanun hatta tusbih, shaytan ba zai kusance ka ba har ka waye gari. Fa khallaitu sabilahu, sai na ƙyale masa hanyar sai ya tafi. Kun gane? Wato ce da shi zai sanar da shi waɗansu kalmomi wanda Allah zai amfane shi da su. Wato ya faɗa haka dan dai ya ƙyale shi. Yace faɗa mun kalmomin in ji, sai ya faɗa masa ayatul kursi. To ayatul kursi ta ƙunshi jumloli, dan kalimat ana nufin jumloli. Kalima jumla ɗaya kenan, kalimat jumloli da yawa. Wannan a larabcin alkur'ani ko hadisi kenan, idan an ce kalimat ana nufin jumloli na zance, zantuka, ababen kidayawa, sentences, ababen lissafawa. Kalma a jumla da jumla da jumla, ba ɗaiɗaikun kalmomi ba. Wannan a nahau ne, idan an ce kalma ana nufin ɗaya ɗayan kalma. Idan ana son zance sai a ce mai jumla. To amma a larabcin alkur'ani idan an ce kalimat ana nufin kalmomi. Dan haka manzon Allah ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya gulam inni uallimuka kalimat. Sai ya lissafa jumlolin kuwa. Ihfazillah yahfaz, kaga wannan kalma ce tare cewa ya ƙunshi wani adadi na kalmomi. Ihfazillah tajidhu tujahak, kaga wannan ma jumla ce ta ƙunshi kalmomi. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, kaga duka wannan kalimat. To kaga ayatul kursi ma ai kalimat ne.
Allahu la ilaha illahu, kaga kalma kenan, ma'ana jumla. Al-hayyul qayyum, kaga jumla ce, jumla ɗaya ɗaya har guda 10. Kullun sa ba ku. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Su biyu ne cikin Alƙur'ani, ba su da na uku. Ayoyi guda biyu kowace ta ƙunshi jumla guda 10, da wannan ayatul kursiyu da kuma wata aya cikin suratul shura da Allah ce falizalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana tara kenan wa ilayhi al-masir. Goma. Kalimat din kenan da Abu Hurairah yake nufi, u'allimuka, zan sanar da kai waɗansu kalmomi. Wato Iblis ya ce shi zan sanar da kai waɗansu kalmomi, ko wani tsoho ya ce da shi zan sanar tunda yanzu ba mu san kowa ya ba, zan sanar da kai waɗansu kalmomi. To fa Allah biha. Kun gane? Idan ka karanta su da daddare lokacin da ka je kwanciyar barci, fa innahu lan yazala alayka min Allah hafiz, mai gadi ba zai gushe maka ba daga wajen Allah. Wala yaqrabannaka shaytanun hatta tusbih, shaytan ba zai kusance ka ba har ka waye gari. Fa kallaitu sabilahu, sai na ƙyale masa hanyarsa. Fa asbahtu, sai na waye gari. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce da ni, ma fa'ala asiruka al-bariha, yaya ribataccenka yayi jiya, me ya faru ga shi? Qultu ya Rasulullah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha. Ya ce da ni zai faɗa mun waɗansu kalmomi ne Allah zai amfane ni da su. Fa kallaitu sabilahu, sai na ƙyale masa hanyar sai ya tafiya sa bayan ya sanar da ni. Qala, sai manzon Allah ce, ma hiya, waɗanne kalmomi ne, waɗanne kalmomi ne? Qultu, sai na ce, qal Allahu la ilaha, qala li idza awaita ila firashik, ya ce da ni in ka je kwanciya da daddare a shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, to ka karanta ayatul kursi min awwaliha, tun daga farkonta, hatta takhtima al-aya, har ka cika ayar Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa qala li, kuma ya ce da ni, la yazalu alayka min Allah hafiz, mai gadi ba zai gushe ba daga Allah yana tsare ka. Walan yaqrabannaka shaytanun, shaytan ba zai kusance ka ba hatta tusbih, har ka waye gari. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai a da mutum tabbata gare shi ce, amma innahu qad sadaq, qad sadaqaka, saurara ka ji abun nan da ya faɗa maka gaskiya ne, wa huwa kazubun, sai dai shi ko makareci. Ta'lamu man tukhadimu manzu salatin, ka san da wa kake magana ko ya kai Abu Hurairah tsawon kwana uku nan? Qultu, sai nace, la, ban san da wa nake magana ba. Qala zaka shaytanun, shaytan ne, zaka shaytanun, shaytan ne kake magana da shi. Mahallin shahid ya yan uwa, wato dangantakar wannan hadisi da babin da Imam Nawawi ya kulla shine mun ga falalar mai ayatul kursi. Ya gabata a hadisin baya na Ubay ibn Ka'ab, ita ce mafi girman aya a cikin ayoyin Alqur'ani. Kamar da ya ce, a tadari ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, manzo Allah ya tambayi wato Abul Munzir, shi kuma sai ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace fa daraba fi sadri wa qala liyahnika al-ilmu Abul Munzir. Kaga ya tabbata cewa ita ce mafi girman aya a daidaikun ayoyi. Sannan kuma a nan ya tabbata cewa karanta ta da daddare yana samarwa da mutum tsaro na musamman, shaitan ba zai kusance shi ba har ya wayi gari. Yana ba mutum tsaro da kariya ta musamman, Allah zai turo masa mai tsaro ko mai kariya. Ina fata mun fahimta. Karanta ayatul kursi da dare, to kaga tana ɗaya daga cikin zikiran dare kenan. Sannan hadisin kuma yana nuna abubuwa da dama, kamar yadda muka faɗa, daga ciki yana nuna Halaccin ajiye mutum na musamman ko wani adadi na mutane na musamman don tara zakatul fitr, daga baya a raba ta zuwa ga mabukata. Yana nuna wakilci akan haka. Sannan kuma hadisin yana nuna cewa ashe Iblis ko sauran aljanu suna iya bayyana a cikin siffofi da kamannin da ba nasu ba. Sa iya bayyana a cikin siffofi ko siffar ɗan adam ko siffar dabbobi. Sukan bayyana a siffar karnuka, sukan bayyana a siffar macizai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga maciji a gida kar ka kashe shi. Za ka ɗauki tsawon kwana 3 ne kana gargaɗinsa, kana cewa a gaskiya ka takura, ya kamata ka bar min gidana. Yana nan washe gari ka sake cewa na faɗa maka ka matsa da Allah ka bar min gidana. Idan aka yi kwana 3 kana yi wa maciji haka bai bar gida ba, to ba aljani ba ne ba, maciji ne na macijin yau da gobe, sai ka kashe shi ba abin da zai faru bayan kwana 3. Ina fata mun fahimta. To kuma akwai nau'ikan macizai guda biyu da manzo Allah ya ce wannan ko an gansu a gida ba za a tsaya yi musu wa'azi ba, za a kashe su don su ba aljanu ba ne, macizai din kuma suna da hadari a cikin macizai. Su ne al'abtar da kuma zuttufiyataini. Al'abtar shine mai gajeruwar jela, guntulalle jela cikin macizai, da kuma zuttufiyataini wani maciji mai zane guda biyu farare a daga kansa zuwa gadon bayansa, za ka guda biyu zane haka sun ja. To waɗannan muggan macizai kenan. Manzo Allah ya ce suna tafiyar da idan mutum wajen yi masa sartuwa, idan mutum ya lalace, suna zubar da cikin mace mai juna biyu. Saboda haka da an gansu ba a sake kashe su ake kai tsaye. Amma don macijin da ba al'abtar ba, ba kuma zuttufiya ta ne ba, in dai kawai maciji ne ka gani, to ba za ka yi gangancin far masa ba a cikin gida, sai ka gargaɗe shi har tsawon kwana 3 bai tafi ba. Daga kwana 3 bai tafi to tabbas wannan ba aljani ba ne. Amma kawai da ganin maciji ka far masa, wata rana za ka farwa wato ainihin aljani. Kamar yadda ya faru wani saurayi cikin mutanen Madina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sabon aurensa, ya je harkokin Saudi, ya dawo gida sai ya tarar da matarsa a ƙofar ɗaki. Ce ya na ganki a ƙofar ɗaki kin baro ɗaki? Sai leƙa ka gani, sai leƙa sai ga katon maciji a kan shimfiɗar su. Bai wata wata ba sai ya shiga sai ya kashe maciji. Yana kashe macijin shi kuma yana mutuwa. Wato danginsa cikin aljanu suka far masa, shi ma suka kashe shi. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. Kun gane? To dai wannan shine ladabin addinin musulunci dangane da maciji idan an gan shi a gida. Abinda dai nake so in kai gare shi shine ashe Iblis da sauran aljanu suna iya canja kamanni su fito a gansu. Amma da Allah ya ce innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wato shi Iblis yana ganin ku shi da mutanensa ta yadda ku ba ku ganin su, ba wai ya kore ganin su ba ne alal itlaq, ya kore ganin su a cikin siffar halittar su. Amma za su iya canja halitta a gansu, amma in suna cikin siffar halittar su ba a ganin su. Kun gane? Hadisi na 1028. Mun gama da wannan hadisi. Eh? Ban ji ba. Imam Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na 1028, wa an Abi Darda radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. Abu Darda ya ce manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce man hafiza 10 ayatin min awwal suratul kahf, dukan wanda ya haddace aya 10 a farkon suratul kahfi, usima min ad-dajjal, za a tsare shi daga fitinar dujal. Wa fi riwaya, a wata riwaya, min akhir suratul kahfi, wato idan mutum ya haddace ayoyi 10 a ƙarshen suratul kahfi. Da ita riwaya ta farko da ta biyu dukkan su rawahu ma Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito su. To amma riwayar farko da ke nuna farkon suratul kahfi ita ce take da rinjaye akan riwayar da ke nuna ƙarshen suratul kahfi. Wato kun ga a nan ma wannan hadisi na nuna falalar wani kaso ne na Alƙur'ani, wato su ne ayoyi guda 10 farko cikin suratul kahf. Idan mutum ya haddace su to za su tsare shi daga fitinar dujal. To lafazin hafiza Da manzo Allah ce man hafiza 10 ayatin min awwal suratul kahf. Malamai suka ce na farko dai hifzul alfaz ba da itiqaniha qira'atan, bayan mutum ya iya karatun sai ya haddace lafazan. Na biyu ma'arifatul ma'ani, kuma ya san ma'anonin su, hakikanin abin da wannan ayoyi 10 farko na suratul kahf suka kunsa. Sannan kuma na uku ya kudurce ma'anonin a cikin zuciyarsa, yana mai sakankancewa wahayin Allah ne abin gaskatawa, duk abin da suka kunsa in labari ne gaske ne, in hukunci ne adalci. To wannan shine hakikanin kiyaye wanda za ta kare mutum daga fitinar dujjal. Malamai suka ce domin a cikin farkon su akwai kira zuwa ga kaɗaita Allah da ibada, tun daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ya ƙunshi imani da Allah, ya ƙunshi imani da manzon Allah, ya ƙunshi imani da littafin da Allah ya saukar a kansa, kuma ya ƙunshi bayani da yin imanin cewa littafin ga abin da ya kunsa. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wato littafin ya ƙunshi gargaɗi da jan kunne ga waɗanda suke kan kafirci, bushara ga masu imani da aiki na gari. Sannan kuma waɗannan ayoyi sun ƙunshi labarta tsananin azaba da Allah da yake da ita ga waɗanda suka bijire masa, da kuma yalwar ni'ima ga waɗanda suka bi shi. Duk waɗannan ababai ne wanda idan mutum ya ƙoshi da su ta fuskar ma'ana, ko dujal ya fito ba zai iya jan hankalinka ba. Dan abin da dujal zai fita mutane da shi, kamar yadda hadisai sai suka nuna, wato zai zo da abin da ake kira khawariqul adat, ababen da suka saba abin da aka saba gani a al'adance. Zai ce da sama ta yi ruwa, a ga an kece da ruwa. Zai ce da ƙasa yi tsiro, a ganin take ta yi tsiro, suka ta fito. Kaga wannan ai fitina ce. Zai da'awar annabta a karan fari, ya ƙare da da'awar ilahantaka, wato daga ɗan daga ɗan ke fara har ya ƙarshe. To amma manzo Allah sai bayar da sifofinsa, ya ce mutum ne wanda yake gajere kuma ja, ka taɓa ganin jan mutum? Ja. Sannan kuma gashin kansa a cure yake, sannan kuma yana da doro, sannan kuma yana da ido ɗaya, sannan kuma an rubuta a kan goshinsa tsakanin idonsa na dama da na hagu kafirun. Manzo Allah ce da wanda ya taɓa rubutu da wanda bai taɓa karatu da rubutu kowa zai karanta, dan a yankewa mutane hujja. Ko mun jahilcin mutum in dai za su haɗa da dujal to zai iya karanta kalmar kafirun a goshinsa. Kaga ya riga an yanke mutum hujja. To amma tare da haka idan ya zo ya da'awar ilahantaka ɗin nan, aka ga yayi ruwa, aka ga ya fitar da tsirrai, aka ga ya je kabari ya ce da waɗanda suke ciki su tashi, a ga duk sun tashi. Duk istidraji ne Allah ya masa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. To sai kafirai su bi shi, waɗanda suka yi imani kuma ba za su bi shi ba. Ma'ana dai waɗannan ayoyi guda 10 na farkon suratul kahf sun ƙunshi manya-manyan ma'anoni na tauhidi da nuna kaɗaitakar Ubangiji, ta yadda in ma Allah zai kaddara kai zamani da dujal, matuƙar ka tsare ayoyin ta fuskar hadda da sanin ma'anarsu da kudurce ma'anar a zuci, to shedan dujal ba zai tasiri a kanka ba. Kuma dujal ba wai cikin aljanu yake ba, dan adam ne, mutum ne cikin mutane. Haihuwar shi za a yi da ake haihuwar kowa, suna da gida. Amma ka san lalle ko suka ta yi hasara. Ta yi hasara to amma shi ba zai haihu ba. Ba zai haihu ba. Da hadisai sun nuna wannan. Hadisi na 1029. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه فقال: هذا باب من السماء فتح اليوم ولم يفتح قط إلا اليوم. فنزل منه ملك فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم. فسلم وقال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة.
لن تقرأ بحرف منها إلا أعطيته. رواه مسلم. عبد الله بن عمرو بينما جبريل عليه السلام قائد عند النبي صلى الله عليه وسلم، يا عند وترا ملائكة جبريل ke zaune a wurin annabi, sami'a naqidan min fawqihi, sai ya ji wani ƙara a samansa. Farafa ra'sahu fa qala, sai ya daga kansa ya ce, hadha babu min as-sama'i futiha al-yawm. Wannan ƙaran da na ji kai ma ka ji, wata ƙofa ce aka buɗe yau a sama. Lam yuftah qattu illa al-yawm, tun da ake ba taɓa buɗe wannan ƙofar ba sai yau. Wannan ya nuna sama ɗin gini ne kuma akwai kofofi, wannan ɗaya ce daga cikinsu. Fa nazala minhu malakun, wani mala'ika kuma ya sauka. Fa qala, sai mala'ika Jibril ya ce da annabi, hadha malakun nazala ila al-ard, wannan wani mala'ika ne ya sauko saman duniya, saman ƙasa, ya sauko kan ƙasa. Lam yanzil qattu illa yau, kafin yau bai taɓa sauka ba. Fa sallama fa qala, sannan ya sallama shi wannan mala'ika. Wa qala, ya ce, abshir bi nurayn utitahuma, yi bushara, yi farin ciki da haske guda biyu, utitahuma, waɗanda aka baka su, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka ba taɓa baiwa wani annabi ba waɗannan hasken guda biyu. Fatihatul kitab, wato ita ce suratul Fatiha, wa khawatimu suratul Baqara, da kuma cikon suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara, tun daga amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun har zuwa fansurna ala alqawmil kafirin. Wannan su ne khawatimu suratul Baqara. Ai mun karanta a baya, man qara al-ayatayn min akhir al-Baqara fi lailatin kafatahu. Kaga nan sai aka faɗe su a jumla, sai khawatimu suratul Baqara, ayoyi biyun ƙarshe. Hujjar mu cewa su ake nufi shine hadisin da ya gabata wanda ma karanta a darasin da ya wuce. Lan taqra bi harfin minha, ba yadda za a yi karanta wani harafi ɗaya cikin su illa utitahu, face abin da ya kunsa na addu'a an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, za a ce kad fa'altu, Allah zai ce na riga na aikata, na zartar. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Allah zai ce kad fa'altu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, Allah zai ce kad fa'altu, kad fa'altu, har zuwa ƙarshe, har zuwa fansuna al-qawmil kafirin. Da Allah na cewa na ansa, na zartas, na aiwatar. Addu'o'in da suke ciki Allah ya ansa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi ta hanyar da ta dace da koyarwarsa. Kun gane? Kun ga wannan na nuna falalar suratul Fatiha a keɓance, sannan yana nuna falalar ayoyi guda biyun ƙarshe cikin suratul Baqara a keɓance. Lafazin an-naqid ana nufin as-saut. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya samu ya kawo na falala ta wani ɓangare daga cikin bangarori na Alkur'ani. A ciki ya yi bayanin surori, ya bayyana falalar qul huwallahu ahad, haka ne ko? Ya bayyana falalar suratul Baqara, ya bayyana falalar suratul Ali Imran. Ina ba ta fahimta. Da kuma suratul Mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Sannan kuma sai bayanin wasu daga ɗaiɗaikun ayoyi, ya bayyana falalar ayatul Kursi, ya bayyana falalar ayoyi guda biyun ƙarshe suratul Baqara, ya bayyana falalar ayoyi 10 farko na suratul Kahf. Duk waɗannan ya kawo su ne a matsayin misalai, ba wai su kaɗai ba ne. Domin akwai falalar qul huwallahu ahad, akwai falalar suratul Isra, akwai falalar as-sab'u tiwal, surori guda 10 guda bakwai da suka ɗara sauran tsawo. Duk suna da hadisan da suke nuna falalarsu, amma waɗanda ya ambata ya kawo ne a matsayin misali, ba wai zai kawo mana dukkan su ba ne ba, mu kuma sai mu je mu bincike sauran. A taƙaice dai, idan aka ce da kai yi mana magana ta minti 10 zuwa 15 akan falalar Alkur'ani, kaga idan ka tashi Alkur'ani yana da falala, kuma dangane da falalar Alkur'ani za mu iya kasa zance kashi biyu. Kaso na farko, falalar Alkur'ani kacokan dinsa a Falalar waɗansu ɓangarori nashi. Dangane da falalarsa gaba ɗaya ka cokan ɗinsa, sai kai ta kawo ayoyi da hadisai akan haka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Sauran ayoyin da ka sani da suke nuna falalar alqur'ani. Wa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna da sauransu. Sai kuma hadisai: iqra'u hadha alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah, man qara'a al-qur'ana falahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha da sauransu. To sai ka koma kaso na biyu, falalar waɗansu ɓangarori, sai ka ce to shi wannan ya kasu kashi biyu: falalar ɗaiɗaikun surori da kuma falalar ɗaiɗaikun ayoyi. Ɗaiɗaikun surori kamar falalar Bakara, falalar Qul Huwallahu Ahad, falalar Qul ya ayyuhal kafirun, falalar Suratul Mulk da sauransu. Ɗaiɗaikun ayoyi kamar kaza, kamar kaza. Sai ka cikin minti 15 ka gamsar da mutane ta hanyar hadisan da ka sani. Ba labari ba, da hadisai kake kawo. Duk wanda ya haddace nassi to baya shan wahala wajen yin magana. Amma duk wanda bai haddace nassi ba, to sai labarai, sai kwatance, sai shiga nan fita can wuri rasa da inda zai. Dan an ba shi lokacin ya yi tsawo kuma dole sai ya cike. Kaga dole ya ba da labari, dole ya yi tatsuniya, dole ya ba da dariya, dole haka da sauran abubuwan da suka dace da wanda ba su dace ba da shirme da wannan hankali zai ɗauka. Amma dukkan mutumin da ya haddace nassi ya huta.
Hadisin farko da muka karanto a yau, malam, lafazin ama inda aka amfani da shi da kuma na alame muke da su, malam.
Ba wani bambanci, mai na fassara muku ba kaji na fassara ba? Amma ku saurara ku harfin istiftahi ne. Dan jan hankalin mai saurare ya ba da kulawa sa kafin ka faɗa abin da zai biyo baya. Shine abin da yake nufi, kamar yadda lafazin Allah yake nufi, shi ma haka yake nufi. Babu istihbab al-ijtima'i ala al-qira'a. Babin da yake nuna mustahabbancin mutane su taru ala al-qira'ati a wajen karatu. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na 1030, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ta da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah, bayan da za a yi mutane su taru a wani gida cikin gidajen Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin sa a tsakankanin su, illa nazalat alaihim sakina, face natsuwa ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhum rahma, face rahma ta lulluɓe su, wa haffatuhum malaika, face mala'iku sun zagaye su, wa zakarahum Allah fi man inda, face Allah ya ambace su a fadarsa ta mala'ikunsa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Shi wannan hadisin idan ba kuma ta ba ya gabata a baya a cikin wadansu babukan. To a nan gurin ma Imam Nawawi ya kulla masa babi na da ke nuna mustahabbancin mutane su taru domin karatun Alqur'ani. Abinda ake nufi su taru domin karatun Alqur'ani, da yana karantawa sauran na saurare, in ya gaji kuma wani ya karanta sauran su saurara. Kuma ya kasance abin da suke nufi da wannan, na farko at-tafaqquhu fid din, so suke su koyi addini. Da idan an zo wajen wata ayar za a tsaya a yi bayani da abin da ta kunsa na ma'anoni, sannan kuma sai a ɗora a ci gaba. Idan an je wajen wata ayar a tsaya a yi bayanin abin da ta kunsa na ma'anoni, a ga wani abin da jama'a suke sakaci da shi a wannan lokacin, kila a ciki har da makarantar, kuma gashi ayar ta ce ai. A ga wani abin da ayar ta hana ko mutane na zake masa, kuma kila ciki har da makarantar, a faɗakar a jakun ne. A ga wata ayar ta ƙunshi wani hukunci da ya shige wa mutane duhu, a tsaya a yi bayani don su san shi, to kuma sai a ci gaba. Wannan shine mudarasa wajen karatun Alqur'ani, ya tadarasunahu bainahum, wato suna darasin Alqur'ani a tsakankanin su. Darasin sa shine fahimtar ma'anarsa, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, suna tadabburin ayoyi, ba kawai karatu irin wanda gardawa suke yi ba. Kun gane? In karo ne kafa hujja da wannan wajen abin da ake yi. Dan mutum yana son ya fahimci wannan, ya duba yadda Allah ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, sai ce wa bima kuntum tadrusun. Kalmar tadrusun ɗin nan wato ƙoƙarin fahimtar mai ma'ana take cewa, ba ƙoƙarin karanta lafazi ba ba tare da hararo ma'ana ba. Sannan dai ƙarshe dai shine kamar da na faɗa, at-tafaqquhu fid din, sannan kuma da kyakkyawan niyya ta ikhlas cewa mutum yana yi ne dan Allah. Babu fadl wudu'i, babin da yake magana akan falalan alwala. Babu fadlil wudu, babin falalar alwala.
Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salat, ya waɗanda suka yi imani idan kun yi niyyar tashi zuwa ga sallah. Idza qumtum ila salati aka ce ma'anarsa idza aradtumul qiyama ila salati, idan kun yi niyyar tashi ku yi sallah, to kafin ku yi sallar nan faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Ila qawlihi, har ya zuwa faɗin ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj, Ubangiji baya son ya sanya kunci a tattare da ku, walakin yuridu li yutahhirakum, Allah yana son ya tsarkake ku ne, wal yutimma ni'matahu alaykum, yana son ya cika ni'imarsa akan ku, la'allakum tashkurun, dan ku zama masu godiya gare shi. Sai ce ila qawli, to me yana tsakiyar ya wuce da yake tunda kai ɗalibin ilimi ne ya kamata ka haddace tsakiyar, kare ya cika maka kalmomin da yawa, sai ce ila qawli zuwa faɗin Allah ta'ala. To amma kuma ayar kuma yana da kyau mutum ya fahimce ta. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salah, idan kun tashi yin sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa gwiwar hannu. Almarafiq jam'i ne na kalmar almirfaq, almirfaq gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sannan ku wanke kafafunku zuwa ga idan sawu. Me yasa nace ku wanke kafafunku? Dan ya ce wa arjulakum, wato sai ya nuna arjula mafa'ulan bihi mansub ne, an ya tafi su akan wujuha, kamar faksulu wujuhakum wa aydiyakum da kuma me wa arjulakum ila al-ka'bayn, da alwujuhu fuskoki, da al'aidi hannaye, da kuma al'arjul kafafuwa, dukkansu abin da ya shafi su shine al-ghaslu, faghsilu. Amma abin da ya shafi kai sai Allah ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. Shi kai me ake masa shafa. Shi yasa alwala ta ƙunshi abu guda biyu, ko dai abin da za a wanke ko abin da za a shafe shi. To a nan gurin aya ta takaita game da alwala, sauran ababen da bata ambata ba sai mutum ya je ya neme shi a hadisi. Ayar ta ambaci wanke fuska, ta ambaci wanke hannu zuwa gwiwar hannu, ta ambaci mai shafar kai. Ina fata an fahimta. Ta ambaci wankin kafa zuwa idan sawu. To me rage alwala? Farko dai niyya. Waɗansu suka ce ai za mu fahimci niyya wajen iza qumtum ila salati, iza aradtum. Amma ko da ban fahimta ba a nan gurin dai manzo Allah ce innamal a'malu binniyat wal wudu'u amalun min al a'mal. Kun gane? To kaga mun fahimci niyya cikin hadisin innamal a'malu binniyat. Daga nan sai me? Wanke hannu zuwa nan gurin wuyan hannu. Wannan ma cikin hadisi ne, ruwayar Bukhari da Muslim. Daga nan sai me? Kurkure baki da shaƙa ruwa da fyacewa. Waɗannan duk tare ake yin su. Shi ma wannan duk suna cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce da kurkure bakin da shaƙa ruwa ɗin dukkaninsu sun shiga cikin fagsilu wujuhakum, domin da baki da hanci, ƙofofin hanci dukkaninsu suna cikin mai fuska. Yadda hukuncin fuska shine wajibi a wanke ta alwala, to kuma hukuncin kurkure baki da shaƙa ruwa wajibi. Fyacewa ku dama ai da aka shaƙa min lazimihi dole sai an yi mai, sai an fyace. To da haka waɗannan duk wajibai ne. Idan ka ce yo ai ba za a ce fuska ce, ai abin da yasa da baki da hanci duk suna cikin fuska. Shi yasa ma mai azumi idan da zai ɗauki lomar tuwo ya sa a bakin sa ya rufe bakin tsawon minti 5 bai a ciki. Shi ko gashi a cikin ɗan adam yana fitowa ne a waje ko a ciki? A waje. Ashe ƙofar hanci waje ce. To kenan sashi ne na fuska. Da haka kenan shaƙa ruwa ɓangare ne na wankin fuska. Kurkure baki ɓangare ne na wankin fuska. Yadda wancan yake rukuni, wannan ma rukuni ne. Ba wai sunna ba.
Na'am.
Kun yadda ko ku yadda? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum.
To kaga a nan gurin idan mutum ya ɗauki ayar ya ɗauka da hadisan manzon Allah ya hada, sai ya fitar da hukunce hukuncen alwala. A taƙaice dai idan mutum ya tashi yin alwala a aikace yadda take a sunnar Manzon Allah, yadda hadisi nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Usman dan Affan da waninsa, yadda ya nuna shi ne mutum zai zuba ruwa a tafin hannunsa na dama, sai ya hada da na hagu din, ya murtsuka su da juna, ya wanke ya wanke zuwa nan wuyan hannu, duk ya murtsuka su da juna cikin tafukan da wajen tafukan da tsakankanin yatsu, ɗaya kenan. Sai ya sake ɗiba, sai kuma ya sake wankewa a haɗe haka, nawa kenan? Biyu. Sai ya sake ɗiba, sai kuma ya sake wanke su a cakuɗe da juna ba a ware ba, nawa kenan? Abin da nake nufi a cakuɗe da juna ba a ware ba, wato ba wai sai ka ware na dama ka wanke shi so uku ba, ka ware na hagu ka wanke so uku, in ka haka kayi shida. A haɗan ake son ka wanke su har sau nawa? So uku. Duk wanda ya ware na dama daban na hagu daban, to ba haka ake nufi ba. In mutum ya yi da baka cewa ya yi kuskure, muna fatan Allah ya yafe masa, amma bai yadda annabi ba. Idan kai haka har sau uku, to ɗaya kenan. Daga nan sai ka kamfaci ruwa a tafin hannunka na dama, sai ka gumtsa da baka, ka kurkura ka kurkura, sai ka tofar. Wanda ya rage a tafin hannun sai ka shaƙa. Idan ka shaƙa kuma sai ka ɗauki yatsunka da babban ɗan yatsa da manuniya ka ɗora a kan hancinka sai ka fatar, ɗaya kenan. Ka sake ɗiba, ka gumtsa, ka kurkura, ka tofar, sannan kuma ka shaƙi wanda ya rage, biyu kenan. Ka yi haka har sau uku. Ba wai ka kurkure baki kana ɗebo ruwa kana kurkurewa sau uku sannan kuma ka shaƙa ka face sau uku ba, ba haka ake nufi ba, hadisi bai ce haka ba.
Allah saka da alkhairi.
Da hannun da ba na nuna maka ka ɗauki hannun dama ka ɗora akan hancin da shi za ka face kenan.
Assalamu alaikum.
Bari mu gama. An fahimci wannan? Daga nan wurin sai me? Sai wanke fuska. Ka ɗebo ruwa ka wanke fuska. Fuska shine daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, faɗinta kenan, tsawonta kuma daga maɓuɓɓugar gashi na al'ada wanda aka saba gani. Abin da yasa suke cewa na al'ada saboda ba a hukunci da mai sanko, tunda shi maɓuɓɓugar gashin wani yana fara daga tsakiyar kai, to ba a cewa daga can zuwa nan inda ba gashi nan ne fuska. A'a, daga inda al'adance nan gashi ya fi zuwa. Ko da mutum mai sanko ne a al'adance ya kamata nan a samu, amma samu ne ba a yi ba, to sai ya faro wankin daga nan, ba wai daga can inda gashi yake har zuwa ƙarshen haɓa, wato haɓar mutum, ƙarshe inda gemu yake kenan. To lokacin da ya ɗebi ruwa, ɗiban nan na farko duk zai haɗe ko ina ya game, daga kunnen dama zuwa hagu, daga maɓuɓɓugar gashi zuwa haɓa, ko ina, to ɗaya kenan. Ya sake ɗebowa ya haka, biyu kenan, ya sake ɗebowa ya haka, uku kenan. Inda zai ɗiban farko sai ya wanke kumatun dama, ya ɗebo na biyu ya wanke kumatun hagu, to ya wanki ɗaya kenan, saura wanki biyu. Ana son kowace ɗiba sai ka game duk inda ma'anar fuska ta kunsa, sannan ne ya zama mai ɗaya. Idan mutum ya gama wannan, sannan sai ya wanke hannun dama har gwiwar hannu so uku, ya wanke hannun hagu har gwiwar hannu shi ma so uku. To daga nan gurin sai ya shafa kansa. Shafa kai kuma zai jika hannunsa da ruwa ne, ba ɗiban ruwan zai bai, da ya jika hannunsa haka ya wadatar. Shikenan sai ya ɗauki babban ɗan yatsansa na hannun dama ya sa a kunnen dama, na hannun hagu ya sa a kunnen hagu, ya haɗe yatsun daga nan maɓuɓɓugar gashi, ya yi da su baya har ya je ƙarshe. Idan ya je ƙarshen inda gashi yake, sai kuma ya sake dawo da su gaba. Ba lallai ne yan yatsun su tsaya a hakan ba, don ƙila wani lokacin sa iya fita ko su zo nan, duk ba damuwa. Amma dai dan dai ka samu saitin yi yadda za ka haɗa haka, ka je can baya da su sannan ka yo gaba da su. Wannan lemar da ta yi ragowa, wannan lemar da ta yi ragowa, da ita ne kuma za ka shafi kunnuwanka, ba sai ka sake tajdidul ma'i lahu ba. Dan hadisin manzo Allah ce al-udhunani min ar-ra's, kunnuwa ɓangare ne na kai. Malamai suka ce abin da hadisin ke nufi, ruwan da aka shafi kai da shi ake shafar kunnuwa, sannan kuma yadda shafar kai wajibi ne, shafar kunne ma ya zama wajibi ne, ba wai sunna ne ko mustahabi ba. Shine ma'anar al-udhunani min ar-ra's. To shafar kunne kuma manuniyar dan yatsan ka na dama zaka sa a kunnen dama, na hagu a kunnen hagu, babban dan yatsan sai ka sa shi a ƙarshen fatar kunnen daga ƙasa, sai ka biyo da shi bayan kunnen haka zuwa nan, shikenan ka gama. To idan suka yanke kafar dama zuwa idan sawu, kafar hagu ma zuwa idan sawu, ko ina ka tabbatar ruwa ya shiga, Saboda wani lokacin zaka zuba ruwa sai ya faranye a cikinka saboda sanyi. To wannan manzon Allah ya ga sahabbai suna dan shafawa sama sama, ya ce wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil, sai da mai taso uku. Yace azaba ta tabbata ga dugadugan da ba su ji ruwa ba, azaba ta tabbata ga diddigen da bai ji ruwa ba, har sai da mai taso uku da razanar da su. To shi kenan da musu ya gama ba. Ka ƙyale mana in gama. Kun ji waɗannan ababen? Waɗannan su ne ayyuka a cikin alwala. To yawanci ibada za ka ga tana da abin da ake kira af'al, tana da abin da ake kira kuma aqwal. To waɗannan duk meye sunan su? Ayyuka. Shin alwala tana da al-aqwal? Al-aqwal shine abin da mutum zai yi da baki, ba abin da zaka yi da gabbai ba. Dan wannan abin da muka faɗa duk da me ake yin sa? Da gabbai ake yin sa. Wato kenan akwai wani zikirai da suka shafi alwala? Eh, akwai zikiri guda biyu. Na farko kafin ta, na biyu a ƙarshen ta. Na farkon ta shine basmala. Kana kulla niyya a zuci zaka fara wanke hannu, zaka yi bismillah, ba za ka karasa ar-rahman ar-rahim ba, dan hadisin ya takaita akan bismillah. Idan ka kare ɗin nan ka je wankin kafa kuma zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Zaka takaita akan. Idan mutum yayi wannan alwala ta riga ta kare.
Malam, aka ƙare shi.
Ba sai ya daga hannu ba, wannan daga hannu bid'a ne, ba ya da asali cikin addini. Wanda suke daga hannu haka ba wani hadisi. Bai tabbata ba. Abin da yasa ban karasa ba cewa wajen alimin wa salihin da'ifi ne, amma wajen alimin tawwabin da alimin mutatahhirin wannan shine ne. Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, a nan hadisin ya tsaya. Amma wajen alimin min ibadati salihin wannan da'ifi ne. To kaga waɗannan su ne af'alul wudu da kuma aqwalul wudu. Zikirin ta guda biyu ne, farko da ƙarshe, basmala da kuma kalmar shahada da kuma Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin a ƙarshe. Ayyukan alwala kuma ga su ne waɗannan ababen da muka lissafa.
Akan kallon. Tambaya ta biyu ce. Na yi wajen shafa fuska. Mutum zai amfani da hannu biyu ne ko dai ɗayan dai shine a hukunci?
Wai wajen wanke fuska?
Eh.
Wannan an bar ƙofa a buɗe. Za ka iya amfani da hannu biyu, wato ɗayan kan ɗaya haka. Za ka iya amfani kuma da ɗaya. Duk wanda kai yayi wajen wanke fuska ba wajen shafar fuska ba.
Sai wajen addu'a da ake ta ƙarshe kafin wanke ƙafafuwa ne ko dai bayan an wanke?
Sai bayan an kammala alwala gaba ɗaya ne ake addu'a. Ba wai kafin wanke, sai ka kammala alwala gaba ɗaya. Yanzu ka tashi ne sai kai wannan addu'a.
Mutane sukan sa ɗan yatsan su ta haka. Kurkura.
Me? Kurkure baki baya buƙatar sa ɗan yatsa. Ruwan zaka sa kurkura ka fitar. Idan kana maganan asiwak, shi wannan hukuncinsa daban. Shi kana yin sa ne kafin ka fara alwala. Dan abin da ake nufi da asiwak shine yin amfani da ko itace ko brush ko tsumma ko ɗan yatsanka ka daddarza haƙoranka domin dattin ya fita. Shine. Amma lokacin da ka zo kurkure baki a alwala, ba ya daga cikin ma'anarsa sa ɗan yatsa kana, duk da cewa mun saba muna yi yau da gobe, yau da gobe, wajen na ba da ka zalaka ya faru na to shi ne, amma dai hakikanin kurkure baki kawai zaka sanya ruwan ka kaɗa shi a bakinka sannan sai ka furzar, kawai shine wannan kurkure baki. Amma wancan sunan shi asiwak. Sawa'un kayi amfani da asuwaki, kayi amfani da ɗan yatsa, kayi amfani da wani tsumma, duk dai sunan shi mai asiwak. Wato sanya wani abu dan kankare dattin da ke kan haƙori. Alaikum salam.
Ana za ga wasu kuma ba sa magana suna alwala gaba ɗaya.
Ba haramta mutum magana ba dan yana cikin alwala, zai iya magana idan ya so, idan kuma ya yi shiru ba laifi ba. Amma dan ya yi magana babu wani laifi a kai.
Ko sallama ga masa ba zai amsa ba.
Zai ansa idan aka ce assalamu alaikum zai ce wa alaikum salam. Ba a cewa ba a haramta mutum yin magana ba dan yana alwala, dan alwala ba sallah ba ce. Ina fata an fahimta. To ina fatan dai mun fa'idanta duk da cewa abu ne da kowa ya iya shi, amma dai maimaita abu haka wani lokaci yakan taimaka. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Akwai wata qira'ar da take cewa wa arjulikum ila al-ka'bayn. An gane ko qira'ar arjulikum idan aka yi wa lamun din kasra, wato ya zama arjul ma'tufun ala ru'us. Da Allah ce wamsahu Bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulikum, kuma ku shafi kafafunku kenan. Amma kira'ar wa arjulakum, to ku wanke kafafunku. To kuma kowace kira'a ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai malamai suka yi maganganu masu yawa, amma mafi tsaftar maganganu su ne maganganu guda biyu. Maganar farko wanda ce kira'ar wa arjulakum garo take kan wanke kafa, kira'ar wa arjulikum mujmala ce. Sai mu koma zuwa ga hadisi mu ga yaushe ne manzon Allah ya shafi kafa, a kullum yake shafar kafa ko kuma sai in ya sanya hufi ko abin da yake cikin ma'anar hufi. Kun gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, Allah ya kawo kirawoyin guda biyu don wancan ta ba da ma'anar wanke kafa, wannan ta ba da ma'anar shafar kafa. Wanke kafa idan kafar ka ba hufi lokacin da ka zo alwala ko kafar ka ba safa. Amma shafar kafa, kamar misali kayan alwala da safe zaka fita ofis ko kasuwa da alwalarka, sai ka sanya safa a kafarka ko ka sanya takalmi lokacin sanyi bayan safa. To yan azhar ta yi alwalarka ta warware, to idan ka zo ba sai ka cire safa ka wanke kafarka ba, sai ka yi shafa akan safa ko ka yi shafa akan kofi ko ka yi shafa akan takalminka ka yi sallah akan haka. Amma idan har ka cire kafarka ta fito waje, to kuma sai ka yi sai ka wanke kafarka ke. Da haka kirawoyin guda biyu sun ba da fa'idar kowanne, illa iyaka ga halin da ake yin shafa a ciki, ga halin da kuma lalle wanke kafa a ciki. Amma idan mutum ya ɗauki ɗaya jefar da ɗaya, to ya kuskure. Idan haka su Shi'a sai suka jefar da kira'a wa arjulakum wanda take nuna wajibcin wankin kafa, sai suka ɗauki wa arjulikum. Da haka ɗan Shi'a ko da shafa ko ba shafa, shi baya wanke kafa wajen alwala, shafa kawai. To amma Ahlus sunna su suka fi kowa da bauta da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Shi yasa sun yi imani da kira'ar wa arjulakum mutawatira ce, suna aiki da ita, da kira'ar wa arjulikum mutawatira ce, suna aiki da ita. Yan Shi'a kuma sun ɗauki wancan sun yi imani, wancan kuma sun jefa. Da haka sai a ce da su a fato minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba za mu buɗe tambayoyi ba yanzu, riƙe ta, idan mun tashi sai ka faɗa. Wa in kuntum junuban fatahharu, sai Allah ce in kun kasance masu janaba to ku yi wanka. Fatahharu, ku yi wanka. Lafazin junub ana nufin wanda janaba ta same shi. To me janaba? Abubuwa ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu su ne janaba. Abu na farko, fitowar mani a halin jin daɗi. Kai ne kake hira da mace ko kake wasa da ita ko ka taɓa ta ko ka taɓa ta, sha'awar ka ta motsa da har mani ya fita, ko da ba ku yi jima'i ba, to jaraba ta kama ka, ka zama junub. Kai ne ka sadu da mace ta yadda gabar ka ta haɗu da gabarta, ma'ana gabar ka ta ɓoyu cikin gabarta, ko da mani bai fita ba, to kuma wanka ya kama ka dole. Waɗannan ababen guda biyu su ne mai janaba. Idan wanda ya hakan ya zanto baligi ne mai hankali ne, ba yaro ƙarami ba, ba kuma mahaukaci ba, baligi mai hankali, wato makallafi kenan. To wannan ita ce janaba. Lafazin junub, idan mutum ɗaya ne ma junub, idan mutum biyu ne ma junub, in suna da yawa ma junub. La yusanna wa la yujma wa la yuzakkar wa la yu'annas, bal huwa ala halatin wahidatin dawman wa abadan. Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kunta junuban fatahhir, wa in kuntuma junuban fattahira. Ma'ana dai junub din ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko mace ko namiji, duk junub ake kiransa. Fatahharu, ku yi wanka. Wa in kuntum marda, amma idan kun kasance mara lafiya, jam'i na kalmar marid, aw ala safarin, ko kun zama matafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi je bayan gida, aw lamastumun nisaa, ko kuma ku sadu mata, ko ku sadu da mata, kuka yi jima'i da mata, walam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba da ya kamata ku yi wanka in janaba ce ta kama ku, ko ku yi alwala in abin da kuka yi na warware alwala ne. Lamastumun nisa a nan gurin ana nufin jama'atumun nisa, ba wai taɓa mace kaɗai ba, a'a, jima'i. Da allams da almas da al-ifda da Allah madaukakin sarki ya amfani da su a cikin Alqur'ani, da ana nufin aljima. An gane ko? La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna, tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna, aw lamastum an-nisaa, yani aw jama'tum an-nisaa. Wa kayfa Ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Yamma ana nufin aljima'i. Al'ana bashiruhunna fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Al-mubashara ita ma ana nufin aljima'. Abdullahi da Abbas sai lakin Allah ta'ala yukanni ko yakni. Allah yana saye a cikin magana. Saboda in zaka iya isar da sako ta kalma wadda take boyayya, to ba sai ka faɗi kalma wadda take ta fito fili da yawa ba, musamman cikin abin da ake jin kunyar faɗarsa a fili. Kun gane? Shi ya sa ɗazu na ce gaba wanda kowane mai hankali zai fahimta, kaga ya fi kai amfani da waccan ma'anar ta fili. Sai ka ji ta yi nauyi a kunnen mai saurare, kai ma kanka ta yi nauyi a kan harshenka. Ina fatan kun fahimta. To idan ɗaya daga cikin wannan ya faru, walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan, to sai ku nufaci ƙasa tayyiban mai tsarki, ƙasar da ba a yi boli akan ta ba, a yi bayan gida akan ta ba, da ba kwatami akan ta. Sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, to sai ku shafi fuskokinku da hannayenku. Me kenan? Taimama. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, da wani sashi na ƙasar ke. To kun ga ayar ta yi magana akan ababai da guda uku, ta yi magana akan alwala, ta yi magana akan mai wankan janaba, ta yi magana akan mai taimama. To tunda mun yi magana akan alwala, bari mu magana akan waɗannan tunda su ba su da faɗi sosai. Idan ka tashi wankan janaba, abu nawa ne a kanka? Abu huɗu ne ko biyar ne? Abu na farko da ke kanka lokacin da ka tashi wankan janaba, kulla niyya a zuciyarka. Amma kafin ka kulla niyya, ana buƙatar ka wanke, ka karkato bokiti ko kokon da ruwa ke ciki, ka wanke hannayenka su uku. To lokacin za ka fara wanka kenan. Wannan wanke hannayen baya cikin mai wanka, za ka fara wanka kenan. Idan za ka kamfatar ruwan da hannunka, to ya kamata ka tabbatar hannun babu datti kafin ka fara tsoma shi kana ɗebowa kana amfani da shi. Ka wanke hannayenka ko ka buɗe famfo ka wanke hannayenka, to za ka fara ɗiban ruwa, za ka yi wankan janaba. To abin da za ka yi na farko shine tsarki, wato ka wanke gaɓarka. A wajen wannan wanke gaba ɗin za ka ƙulla niyya. Niyyar mai? Niyyar yin wankan janaba. Niyya kuma a zuciya take, ba a faɗinta da baka. Faɗin niyya da baka ma bid'a ne. Za ka ƙulla niyyar wankan janaba a zuciyarka, a aikace kana ɗiban ruwa domin wanke gabanka. Ba a faɗi ga adadin da za ka wanke ba, gwargwadon da kake jin wannan wurin yawon kuka kawar da dattin da ke wajen. Ka gama wannan kenan. Abu na biyu shine sai ka zo sai ka yi alwala, irin siffar alwalar da muka yi bayani. Za ka gama komai na alwala in banda wankin kafa, sai ka bar shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku yanzu da za ka yi shine sai ka wanke kanka. To ya za ka wanke kai? Kafin wanke kai, ana son ka ɗauki hannayenka ka tsoma a cikin ruwa, sai ka fito da su haka babu komai, sai ka diddirza kanka ko ina da ko ina inda gashi yake. Saboda a waɗansu lokuta ko galibin lokaci, yayin da mani ke fita a jikin ɗan adam, fita ta zaɓinsa, ta jin daɗinsa, ƙofofin gashi suka bubbuɗe. To amfanin diddirza wannan, bayan ka jiƙa hannunka da ruwa kana diddirza, duk ƙofofin za su bi su rufe kafin ka fara zuba ruwan wanke kai. Idan ka zuba ruwa a haka wani lokaci, ƙofofin ba su riga sun koma sun rufe ba, sai a haifar maka da nauyin kai, ka ji gingirin kamar kana ɗauke da dutse, ko ka ji kunnen ka baka ji sosai, ana ta magana kana ta bugawa haka ba ka ji kafin ka dawo daidai zuwa waɗansu 'yan mintuna ko wani abu makamancin haka. To shi yasa sai aka koya cewa ka sa hannunka a cikin ruwa, sai ka tsoma ka fitar, sai ka diddirza ko ina, wannan ba wankin kan ba ne. Sannan sai ka ɗebo ruwa cikin tafin hannunka na dama, ka zuba a kanka, ka mummurza ko ina ya taɓa kanka, ko mun yawan gashinka. To wanki ɗaya kenan. Sai ka ɗebo na biyu, sai ka zuba kuma, shi ma ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, duk inda gashi yake, duk ko ina ka wanke kanka, duk inda dai za a ji sunan kai ka wanke shi tas. Na biyu kenan. Sai na uku ka sake ɗebowa ka wanke, ka yi na uku kenan. Duk da hannu ɗaya, ba da hannu biyu za ka ɗebo ruwan ba, ya yi yawa. Da hannu ɗaya za ka kamfata.
Cikin tafin hannu nawa kenan? Uku mutum yake wanke kai da shi. Kowane ɗaya ya isa ka jika ko ina a jikinka, dan ba ta aka ruwan wankan janaba sai ya gudana ba, hukunci ne, ba wai da take gudanarwa ba. Akwai lokacin da kafin ka kusanci iyalinka sai da kai wanka, kai ado, ka sanya turare, sannan ka gama kuma ce kai wanka. Wannan wankan Dauda ne ko na ibada? To na ibada kuma ana buƙatar ana ta son a yi ta zuba ruwa ne yana gudu. Yadda ibada aka tsara haka za ka yi. Ka gama wanke kai, to daga lokacin sai ka ɗebi ruwa kuma da hannunka guda biyu, babu laifi ka kamfata da hannunka guda biyu, sai ka zuba a jikinka, ka fara da tsagen jikinka na dama, ka gama har ƙasa inda ma'alwallan ka take, ka sake ɗebowa ka zuba a tsaban jikinka na hagu, ka gama har ƙasa, ka tabbatar ko ina ruwa ya kai. Ba ta aka yi sai ka cuɗa ko ina ba, amma ka samu tabbacin ko ina ruwa ya yi mai ya taɓa. To daga nan wurin abu na ƙarshe da za ka yi shine sai ka zo ka ƙarasa wankin kafa da ka faro na alwala. Ka wanke kafar dama zuwa idan sawu, kafar hagu zuwa idan sawu, shikenan ka gama wankan janaba. Wannan ita ce siffa mafi kamala ta wankan janaba. Kar ku manta, farko yin tsarki wanda nan mutum zai kulla niyya. Na biyu, wanke kai so nawa? So uku. Na uku, wanke dukkan jiki gaba ɗaya, tsagen dama da tsagen hagu. Zai fara tsagen dama sannan. Na huɗu shine mai wanke kafafu. Shikenan fa, wannan shine wankan janaba bisa ga siffar kamala da ake buƙata. In wankan biki ne ma mace za ta yi, jinin biki ya yanke, haka za ta yi. In wankan haila ne ma jinin haila ya yanke, haka za ta yi. In wankan juma'a za ta yi, haka za ta yi. In wankan sanya ihrami ne ma duk haka za ta yi. Bambancin su shine mai niyya. Bambancin su kawai hukunci ko niyya. Hukunci, wankan janaba da wankan haila da na biki wajibi ne, amma wankan juma'a fa mustahabbi ne. Wankan sanya ihrami fa mustahabbi ne. Sai kuma niyya, shine bambancin su kawai.
Wankan gawa.
Na'am.
Malam ba mu.
Idan ka zo yin alwala ɗin, misali, sai za ka yi shafa kai, kuma daga baya za ka yi wannan guda ukun da
Ƙwarai da gaske, ai na ce maka siffar alwala, siffar alwala yadda take, me yasa na ce yadda take?
sai ka yi ta gaba.
Ban rage komai ba ai. Inda akwai wani abu da ya kamata in faɗa maka shi, amma na ce maka yadda kai siffar alwala da muka ambata. Kaga ban ce ka rage wani abu ba, sai na ce sai wankin kafa zaka jinkirta. Ka gani? Kun fahimci wannan ai? To wannan ita ce siffa ta farko ta kamala ta wankan janaba. Banda wannan siffar akwai siffa ta al-ijza, ita ta wadatar. Wato ba idan ka yi ta ya halatta, amma wannan ta fi ta lada, wancan kuma in ka yi ta ba kuskure kai ba, wankan ya yi shi ma. Ita ce mai kana zuwa ka kulla niyya, kana kulla niyya kawai sai ka ɗebi ruwa gaba ɗaya ka fara a jikinka ko ina ka ci gaba da cuccuɗawa, ko ka buɗe shawa ya yi ta zuba, ko kuma ka faɗa cikin irin swimming pool ɗin nan duk ka jijjiga ko ina a jikinka ka fito. To sai ka ɗebi ruwa cikin tafin hannu ka kurkure baki, ka shaƙa, ka fyace, ka sake ɗiba har sau nawa? So uku. Shikenan ka kammala wanka.
Wanka fa malam.
Ban ji ba.
A sallah fa mutum zai yi da wanka.
Shikenan ka kammala wankan janaba. Yadda za ka yi sallah da wancan za ka yi sallah da wannan. Ba ka cewa ai ba alwala a cikinsa. Alwala abin da yake wajabta ta, idan abin da yake wajabta wanka ya zo, ita alwalar ta narke a cikin wankan. Idan an yi wanka shikenan ya shafi alwala ta shiga ciki. Domin alhadasul asghar yandariju tahta alhadasul akbar. Shi ƙaramin kari yana shiga ƙarƙashin babban kari. Ma'ana idan dalilin alwala ya kama ka sai daga baya na wanka ya kama ka, to idan kai wankan to har alwalan ma ka yi. Amma idan dalilin wanka ne ya kama ka dan kai alwala ko ba za ta wadatar ba, sai ka yi, har sai ka yi wanka.
Akramakallah.
Wannan shi kansa wannan hadisi ya nuna cikin Sahihu Muslim, shi wannan nabiyin, dan kar ku samu shakka. Amma wanda ya wancan na farko ya fi lada, wanda ya nabiyin kuma bai laifi ba kuma abin nan kaga ya danganta. Ka farka an kusa tayar da sallah, kaga sai mutum ya yi na gaggawar ko wani dalili cikin dalilai ko wani uzuri cikin uzurorinka. Wannan misali ne kawai.
Akramakallah.
Ina son mu gama daki daki don wani na son duk su shiga kasa ɗaya. Yanzu in muka fara amsa tambayoyin ku ba za su shiga kasa ɗaya ba. Sai me kuma?
Sai taimama. To taimama ita komai sauƙi a ciki. Dan taimama ana shafar ƙasa ne so ɗaya, kuma gaba biyu ake shafa a taimama, fuska da hannu zuwa gwiwar hannu, zuwa wuyar hannu kai. Shikenan an gama taimama. Idan ka zo yin taimama, kamar yadda hadisi riwayar Bukhari da Muslim suka nuna, hannayenka guda biyu zaka dafa ƙasa da su. Idan ka ɗauko su haka sai ka hure su, ka hure me ko ƙurar ko ma menene da yayi da ka ɗebo da hannunka, kana hure su, shikenan hannayen naka yadda suke haka sai ka yi ta murtsuka su haka da juna, dama da hagu, tafin hannu da bayan tafin hannun kowanne da tsakankanin yatsun. Ka gama haka zuwa wuyan hannu haka duka yi, sai kuma ka yi sai kawai kuma ka shafa fuskar ka gaba ɗaya haka, dama da hagu da gaba da haka na ko ina, shikenan sai sallah. Duk wanda ya koya ma wani abu ba wannan ba ta ba, billahi sai ya wahala da kai, kawai ya baka wahala. Ba a bugun kasa sau biyu, hadisin da ya nuna bugun kasa sau biyu da'ifi ne. Ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna haka da'ifi ne. Ina ba ta fahimta. Da kuma cewa ba a raba hannayen ana wani haka ana haka da ɗan yatsa. Wato da aka ce mutum yana jawabi gairin ba mutum kamar wani gwaninta haka ba haka ba ne, mutum zai tsaya da yadda hadisi ya dora shi haka. Za ka iya yin taimama a gida ka je masallaci kai sallah. Cewa dole taimama sai ka haɗa ta da sallah dab da dab, kana gamawa ka tashi, ba hadisi manzo Allah ne nuna haka ba. Cewa ba a yin sallah sama da ɗaya da taimama ɗaya, ba hadisi manzo Allah ba ne. Ka zo azhar da lasar sun ko isma baka samu rawa da ka zo kuma gashi za ka yi sallar azhar da lasar lokaci guda da taimama ɗaya da za ka iya yin su. Ko kai azhar ɗin ka tashi kai nafila. Ma'ana taimama ba madadin alwala take ba. Ai albadalu ya'khudhu hukm al-mubdal minhu. Ina fata mun fahimta. To waɗannan ababai kun gansu su ne wannan su aya ɗaya kawai ta ƙunshe su su duka. Asalin Qur'ani yana da mu'jiza. Sannan taimama ana shafar abin da yake sunan shi ƙasa. Dutse wanda yake akan ƙasa hukuncin su ɗaya da mai ƙasa. Ba a shafar ciyawa, ba a shafar bishiya. Ana iya shafar bango idan ba a yi masa fenti ba. Ka shafi bangon jikin katangar ka kai taimama ya halatta. Amma inda fenti ba za ka yi ba. Siminti ƙasa ne shi ko ba ƙasa ba ne, ko akwai chemicals? Mu tambayi dai masana dai. Ƙasa ne tsantsa ko akwai waɗansu haɗe-haɗe? In dai akwai waɗansu haɗe-haɗe, wannan dai muna buƙatar masana don komai ka yi shi da hujja. In dai akwai haɗe-haɗe ba za ka shafa a kansa ba. Amma in ba haɗe-haɗe tsantsar ƙasa ce, to sai ka shafa a kansa.
Akramakallah. Kamar yanzu a ƙauye inda adda ginin ƙasa, za ka sami ginin ƙasan ma ko da aka yi ginin ya zama an yi kwaɓin da ruwan kwatami. To ya wannan zai kasance a yadda ita?
Yo ai najasa lokacin da ta bushe ya kasance ba ka iya nuna ta, ba ta zama najasa ba. Yanzu da aka ce nan filin sahara ce, wani ya zo ya bayan gida a wajen, wani ya zo ya bawali a wajen. Mun gani wannan bawali ne, bai halatta mai sallah a wajen ko bai taimama akan wajen ba. Amma yau da gobe, yau da gobe, an yi watanni 3, rana ta daki wajen ya bushe, iska ta kaɗa, to wannan wurin ya zama tsarki. Kar ka tsaya kana cewa katangar gidanmu ina jin ba kira ka sani ba, kana tsammanin shekara 20 bayan lokacin da aka kawo katangar da ruwan kwatami ne. Wannan duk zato ne. Yanzu mutum zai iya nuna najasa ce gata gata gata. To abin da baka nuna shi hukunci baya ɗaukar shi, sai abin da kake iya nunawa. Kun gane? Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Ku shafi fuskokinku da hannayenku minhu daga wani sashi na yankin ƙasa ɗin. Ma Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah baya son ya sanya muku kunci a cikin addinin ku, walakin yuridu li yutahhirakum, Ubangiji yana son ya tsarkake ku ne, wa yutimma ni'matahu alaykum, kuma ya cika ni'imarsa akan ku, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Yana daga cikin falalar ummuna Aisha, a sanadiyar da Allah ya saukar da wannan aya, a sanadiyar ummuna Aisha an yi tafiya, annabi ya tafi da ita cikin waɗanda suka yi tafiya. Sai aka je wani waje aka yada zango, da aka yada zango ta je wajen biyan buƙatar ta, sai abun wayanta ya bata, sai aka tafi nema. Da aka tafi nema aka ɓata lokaci kafin a dawo. Bayan an zo sai kuma ga lokacin sallah ya yi, ga kuma ruwan da ke wurin mutane ya ƙare. To a daidai lokacin da aka tafi neman ma, kafin ma a dawo a ba da sakamakon ba a samu ba, lokacin tana cikin bukka ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana zaune, annabi ya tayar da kai da cinyarta yana barci sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka damu, suke cewa kaga kawai ta zo ta sa za a bata lokaci ta tsare annabi da sahabbai, kila ma sallah ta kuce mana, gashi ba ruwa ba kaza ba kaza. Sai aka je aka samu sayyidina Abubakar, aka ce kaga abin da Aisha ta yi, yarka ta tsaye ta sa annabi ya tsare mutane. Sai na Abubakar ransa ya baci, sai ya taho ya shigo wannan bukkar, ya shigo ciki ya tarar annabi da barci, ita kuma tana zaune, annabi ya tada kai da cinyarta, sai yake zungurin ta haka, yanzu ke ce kika tsare mutane, yanzu an zo an rasa ruwan da za a sha ko da za a wannan, yana ta zungurin ta ya ta'anwa. Aisha ta ce wallahi ina jin zafi, abin da ya hana in yi motsi dan kar in farkar da annabi da barci. Ibn Hajar ya ce wannan yana nuna cewa ashe yarka ko tana gidan aure ya halatta ka je ka sha ta yi lokaci da ba a tsammanin lokacin barci ne ko kwanciyar dare wanda aka saba. Saboda haka kawai ya shiga kai tsaye, ba sai da istizani ba. To ta ce ina jin zafi amma dai na kasa yin motsi. Bayan an zo annabi ya farka daga bacci, aka kawo annabi kukan cewa gashi babu ruwa, an shiga cikin wani hali na kakani kai, ga lokacin sallah ya yi, ana tunanin to ya za a yi da sallah, gashi ba ruwan alwala, duk ruwa ya kare. Sai Allah ya saukar da wannan aya, in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Aka shar'anta taimama, wanda yana cikin khususiyya na al'ummar manzon Allah taimama, banda mu ba wata al'umma da aka shar'anta wa taimama a ban kasa tun daga farkon duniya har zuwa kanmu, mu kadai aka ba taimama. Khasa'is na al'ummar manzon Allah ke. Bayan aya ta sauka kowa kuma hankalinsa yawa kwanta, duk mai kukan ba ruwa alwala to je kai taimama kai sallah. Sai Usayd ibn Hudayr ya zo ya samu ummuna Aisha yake cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar, wannan ba ita ce farkon albarkar ki ba ya zuriyar gidan Abubakar. Wani abu ya shafi danki Allah ya saukar da wahayi da zai amfani dukkan jama'a. Yanzu a sanadiyyar ki Allah ya saukar da wahayin da ya shafi dukkan al'ummar manzon Allah. Salaf suka ce to wannan yana nuna ashe magabata ba sa yi wa junansu hasada. Inda shi ba yana da gida ba ai zai so a ce yarsa ce a sanadiyya, amma da ya faru a wani yana sai ya musu, sai sanya musu albarka. Allah sanya albarka, abin yayi kyau, Allah sanya albarka, wato babu hasada, zuriya ta ba'dha min ba'd. Ma'ana abin yana da daɗin karantawa idan mutum ya karanta wannan kissar da abubuwan da suka faru a wajen da waqa'i din, wanda kuma da wannan aya ta sauka, shakka babu mutum zai ga falalar zuriyar gidan sayyidina Abubakar Siddiq. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mai tambaya ta farko yana cewa mutum ne ya yi mafarki dab da sallar asuba, sai ya ga lokaci zai kure na sallah, saboda haka sai ya taimama sannan ya je bi jam'i. A za ka yi haka ne idan rana ce ta kusa fitowa, ta yadda in ka ce za ka tsaya ka yi wankan janaba rana za ta huɗu. To a wannan lokacin sai ka tashi ka yi taimama ka yi sallah a kan lokaci kafin rana ta huɗu. Daga baya ka yi wankan janabar ka kuma sallar ka ta yi, ba sai ka maimaita ba. Amma jam'i kawai dan zai kubuce maka sai ka ce bari ka je ka yi taimama bayan da janaba a jikinka, wannan baka da wannan damar. Baka da wannan damar.
Shi sunan Talut suna ne ingantacce a musulunci? Eh, sunan wani bawan Allah ne da ya gabata a tarihi, wanda ya zama kwamandan rundunar yaki. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Falamma fasala talutu bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Suna ne mai kyau idan ka sa ba wani laifi. Amma game da kashe tsaka a cikin musulunci yana da madogara, yana da madogara a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna dukkan wanda ya kashe ta a cikin bugo ɗaya to yana da lada 100. Idan ya bugo na biyu to kuma sun dawo 90. In ya bugo na uku kuma ya sun dawo yau wato za su riƙa raguwa kenan. Goma goma ke raguwa. To da haka ake samun mutum ya saita su sosai ya mata duka ɗaya ta mutu. Manzo Allah ya umarni a kashe ta dai ya ce ta taimaka wajen hura wutar da za a jefa Annabi Ibrahim dan a kona sa. Hadisin yana nan cikin wannan littafin ma za mu zo kan shi wani lokaci. Insha Allah. Wannan ya ce game da